5, 10, 100, ta ina za ta fara? Kudu ne ko yamma ko gabas ko arewa? Waye Daɗi Kure? Dan uwarsa.
A wuce haka, uga.
A ɗauke shi a tafi da shi.
To, ni na shigo gidan nan wai ban ga mutuniya ta Nana ba. Ina ta ɓuya ne?
Ai ta leko ta ganka, da ta ganka sai ta koma saboda ta ga baka kawo mata abin da ka saba kawo mata ba. Chocolate ɗin nan ko sweet.
Ah, lalle ku in ku haka ne. Gaskiya na yi laifi. Amma tashi zan yi yanzu ga in je in nemo mana na askirin da sweet wanda za ta sha in dai samu in ga fuskar Nana. In ba haka ba, ba yadda za a yi in haɗu da Nana.
Kai da ka ce ka gaji kana son ka huta. Ai kamata ai ka zauna ka ɗan huta in ma za ka fita ɗin kenan.
To ai duk da haka, duk da na ce miki na gaji zan tsaya in huta, gaskiya in ban nemo nan Nana askirin ba ko sweet ban da zaman hutu a gidan nan, saboda na fi son ta zauna ga ni nan ga ki ga ta muna fira, na fi jin daɗi.
Ba za a yi haka ba, ka ɗan ƙara hutawa in ma za ka fita.
Hai, matan nan kuna shagwaba mazan ku. Yanzu daga ina ce zan nemo mana na askirin dan sweet dan sha mu zauna mu yi fira, kuma shikenan sai a hana min fita.
Ba haka ba ne. Idan ka fita ne gidan yana mun duhu har sai ka dawo.
Ikon Allah. Gaskiya irin samun mace irin ki. Gaskiya sai an tona. Irin shi ne maki irin ku ne ba kwa bari mazan ku su ƙara muku kisha.
To ai mai gida kana ƙoƙari, kana ɗauke haƙƙi, kana kiyayewa, kuma kana mana duk abin da ya dace daga ni har 'yata Nana.
To ke kuma da abinki ai haƙina ne ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da kuma koyar da addini. In ban ba ku wannan kula ba, su waye zan ba wannan kulawa?
Mai gida, inda muke zaman lafiya na Allah ya haɗa ma aljanna tare.
To amin amin. Ke ga irin wannan kalaman da kike min ku?
Munafuka algunguma, sai kin zo ki dinga sinsin da kai na munafurci.
Haba, haba, wani yake faruwa ne? Haba Karima. Haba Karima. Ba me yasa ba ta so a zauna lafiya ne?
Me haka ne?
Haba Karima. Da girman ki? Ki ba ki so a zauna lafiya ba?
Me haka yake faruwa? Wai me haka ne? Gaskiya wannan cin mutuncin ko ba zan jure shi a cikin gidan nan ba, saboda wannan wulakancin yayi yawa. Wannan cin mutuncin da ake ma iyalina yayi yawa wallahi. To gaskiya tunda na fahimci abin haka ne, ni zan tattara inawa inawa in bar muku cikin gidan nan kawai, saboda ba zai yiwu ba.
Ta fi nono fari a saukar baba ana raka taki gona.
Haba a shafa, yanzu ka tattara ka bar mahaifiyarka, kana da inda ya fi nan ne? Ba ka fa da shi fa.
Wallahi da ba dan sun zo ba a cikin gidan nan ko na rantse da Allah sai na fasa miki kai, sai in ga inda za a yi da ni.
Wai ke Karime, wai me yasa kike haka ne? Yanzu a gabana kike faɗan irin waɗannan mugayen kalaman? Wai ke me yasa gabaki ɗaya ke a rayuwanki ba ki so a zauna lafiya a cikin gidan nan ne? Me yasa kike haka ne? Eh? To abun nan ya ishe.
Saboda kuka miji na baya na kai ka zage ni matan ka ta dake ni.
Karime, me yake faruwa?
Saboda ba ka da wajen na ce ta ba da aron bokiti shi ne take zagi da shi, kuma yana cewa matsiyaci, wa mata matsiyaci, kai ne matsiyaci.
Wai a shafa, me yasa kuke min haka a gidan nan ne saboda Allah? Shikenan ni da iyalina babu damar mu zauna lafiya a gidan nan. Da zarar na fita cikin gidan nan shikenan iyalai na ba za su samu kwanciyar hankali ba. Saboda me? Akan me? Ke kuma bari ki ci. Ke ce matsiyaciya yar gidan matsiyaci. Dan me zaki gaya ma matana haka? Eh? Wallahi zan sa ta rama, zan sa ta baki shashi. Ke kuma babu shikenan kawai a cikin gidanki shikenan sai rigima ta faruwa kina ɗaure ma ɗaya gindi. Shikenan so kike ki faraka gidan nan saboda Allah. Wannan wani irin abu ne? Ni ba ɗan gidan nan bane ko ita ba yar gidan nan bane?
Amma
kai mun shiru, yi mun shiru ya isa. Mu je ɗaki. Kuma wallahi idan kuka yi wasa wallahi zan sa ta zo ta rama dukan da aka yi mata.
Lala.
Mu shiga ɗaki. Wannan ai rashin mutunci ne. Shike ne cikin gida ba za a bari ba a sa a zauna lafiya.
Amma ina
Na ce ka yi haƙuri.
Ke ka faɗa yi magana da za ka yi.
Mama, ki bar shi yayi, wallahi daidai da kai nake. Ɗan rena hankali kawai. Kuma wallahi a gidan nan shege ka fasa, wani ya ƙara taɓa min iyali ya gani.
Na ji daɗin wannan labarin. Na ji daɗin wannan saƙon. Yes! Wai kuna nufin ta kace mai tsakanin Mai Sammatsi da Dadi Kure?
Tabbas ta kace me. Domin Dadi Kure ya ɗauki fate-fatensa ya zabga ma Falalu yaron Sammatsi har sai da ya mutu murus. Saboda haka ya ce faɗan yanzu aka fara, ba gudu ba ja da baya. Ya ci alwashi akan Daji Kure, ya ce sai ya ga bayan shi da yaransa.
Nice one. Nice one. In dai ko haka ne, yanzu an zo daidai lokacin da zan ɗau fansa akan mutum biyu. Dadi Kure da Mai Sammatsi.
Oga, albishirinka, in dai akan ɗaukan fansa ne, ni na riga na bada jini na kawai.
Wallahi, wallahi, wallahi sai na ga bayan Mai Sammatsi da Dadi Kure. Kuma wannan ne daidai lokacin da zan shafa labarinsu, zan shafa tarihinsu. Don haka dukanku kowa ya zama cikin shiri. A kowane lokaci zan iya alatin ɗinku. Dole sai mun ɗau fansa a yanzu haka.
Abin da nake so da ke, don Allah ki ci gaba da haƙuri a cikin gidan nan kamar yadda kike yi. Na san irin musgunawan da yaya yake miki a cikin gidan nan, da irin Karime matan shi abubuwan da take miki a cikin gidan nan, amma don Allah ki ci gaba da haƙuri. Na san in Allah da wata rana sai labari. Kin ga yaya, mahaifiyarmu ma da taka haife mu bai ƙyale ta ba akan matan shi, sai ki ga yana abubuwa kamar ba a hayyacin shi yake ba. To don Allah ki ci gaba da haƙuri. Na san kina haƙuri, kuma abin da yake min daɗi yadda nake jin mahaifiyarmu tana sa miki albarka, tana yabanki, to wannan abun ba ƙaramin daɗi yake min ba. Don Allah ki ci gaba da haƙuri, kin ji?
Ni ma wani lokaci zuciya ne sai kamar in tana min kula ta, amma kuma ba zan iya hakan ba domin mene na san zuciya na da nata ba ɗaya ba. Kuma burina kullum ga muna zaman lafiya, kuma ban san wani tashin hankali saboda mama ma ban san hankalin ta ya tashi. Kai ma haka.